Ku kasance da akwatunan talabijin ɗinku a dukkanin ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8:30 na safe. Haka zalika a ranar Laraba za ku iya kallon shirin Daga Karkara da misalin ƙarfe 10 na dare. Duk a cikin shirin Daga Karkararmu. Daga Karkara.
Da karkararmu.
Ruwa nake yi ba, tun ɗazu nake haka, ba na samu. A, B, C.
Rashin ruwan sha, hanya da asibiti duk a iya cewa sun taru ne a karkara.
Da sabbi da wannan wal fajar karatun Alkur'ani.
Waɗanda suke a wancan hayi za su tsaya a can, ba daman su hauru. Waɗanda suke a wannan hayi su ma za su tsaya, ba daman su hauru, har sai wannan ruwa ya huce ya lafa.
Idan dare ya yi ba ma iya samun zuwa, sai dai mu kira, kuma idan mun kira ba ma samun zuwa, sai idan Allah ya nufe su da zuwa su zo, kuma mu samu ba sai dai da safe, saboda ba mu da hanya mai kyau.
A zo ai mana hanyar ko da gada ce wacce za mu dinga hawa sama ba tare da mun taka ruwan ba.
To rahin magani.
Sakandare ita ma kuma ba malamai sosai.
Wacce sakandare ce? Muna samun wa yara kawai mu wake ta mu.
Asibiti in mun ɗauko nan za mu kawo, amfanin gonan mu nan za mu kawo. In rafin ya kawo dole mun samu matsala. In an gyara mana hanya mu an fidda mu.
Sannan yana ci mana ababen hawa. Sa'annan muke kiran gwamnati dan Allah dan Annabi a taimaka mana. Ruwan yakan ɗan yi mana barazana na wato waɗansu da kyar a cikin wannan rafi.
In ka to da kayan ka karasa inda za ka yi, ai kaga ta baka barazana, ta ina za ka haura da shi.
Wannan aikin da suka faffara a ƙarasa mana, wanda kuma suka yi mana wanda muke nema gurin su su taimaka su yi mana.
An mana gyara to, amma kuma gyaran yanzu ya ɓanɓangare, domin yanzu aƙalla da ka Gulu sai ka shafa sama da awa 1 kafin ka je Rimin Gado sakamakon rashin kyan hanya.
Game da karatu akwai matsala, baya ci gaba. A rasa malamai kawai dai muna zaune ne dai kuma muna son karatun.
Kuma ana koya mana, amma zai su malaman ba za sosai. Muna fahimta ma ba sosai ba. 11 tara da 2 14.
Gwamnati ba ta taimaka mana.
A gyara mana.
Kinda mun shigar da koke ya shafi mutane, rayuka suka salwanta, kaga ya zama na rashin kulawa gwamnati ne.
Amma mun kai koke, mun kai koke, abin ya gagara.
Kukan mu gaskiya ya gama karewa.
Komai babur ka ɗauko zai ce shi ba zai higa ba saboda rihin kyan hanya. Kuma idan damuna ta za ka kai matarka asibiti, sai dai ka ɗora ta akan keken hannu.
Ai ba a yi mana ba. An ce za a ba yaran mu kuɗi ma na taimakon makaranta ma ba a ba su ba. Ko za ka saya da kuɗinka, idan da asibiti kaga ka kanga za a baka. Yanzu ko sai ka haye ƙasa ka sayo, aikin ka mai rai ya wahala. Sai dai kunci da ake kaiwa hima aka kai mai haihuwa ba a bari a kwana.
Akwai dama ta musamman da muka tanada gare ku masu kallo da sauraron mu, wanda za ku iya turo mana da saƙonninku akan lambar waya, Facebook cikin filin shirin Da Karkararmu, ko kuma ta WhatsApp akan yadda za mu inganta wannan shiri da kuma ceto rayuwar al'ummar karkara daga cikin halin kunci da kuntata. Shirin Da Karkara a tashar Rahama Talabijin, farin cikin al'umma.